Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. DSP Imam Abubakar Gwargwaji, muna roƙon Allah ya saka ba da mafificin alkhairi. Malam ya ce in zo wurin gabatar da shi in bar cewa DSP. To wannan malam wata baiwa ce wadda Allah ya ba su, dole sai mun riga mun faɗi. Insha Allah malam na cikin gabatar da karatu, wanda mun sani cewa malam babban malamin mu ne a wannan majalisi mai albarka. Yana cikin gabatar da karatu a wannan makaranta ta Sheikh Muhammad Auwal Albani Zaria, wadda aka kafa ta Ummu Hat, wadda ƙarƙashin wannan makaranta ta Abdullahi Dan Mas'ud, wadda ake gabatar da da'awa a cikinta. Muna cikin gabatar da wannan, malam yana cikin gabatar da nasiha, sai ga babban malaminmu a Sheikh Murtala Bello Asada Sokoto, wanda dodon 'yan bid'a da 'yan shirka da malaman hada da miyagun 'yan siyasa. Wanda malam ya riga ya samu durƙowa a wannan wurin insha Allah. Wanda malam ba mu saba ganin malam ba a wannan wurin, wanda mun taɓa shirya samina kuma malam bai samu damar halartuwa ba. Yau kai tsaye sai ga mu mun samu halartuwar malam. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce a wannan majalisi mai albarka. Don haka wannan majalisi Allah ya sa albarkace mu da wannan babban malamin mu insha Allah. Kai tsaye ba tare bata lokaci ba, mun yi ta dakon jiran isowar alaramma da yake bai iso ba, amma malam zai fara karatu insha Allah. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أفضاله. والصلاة والسلام على من مدد عليه فصاحة رواقها وشدد به البلاغة نطاقها المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. ما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan makaranta mai tarin albarka. Bayanai sun gabata daga babban malami a Sheikh, kuma da ƙarin lambar girma ta DSP. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwar wannan malamin albarka. Ya taɓa abubuwa da ya kamata a taɓa musamman a wannan janibi. Abinda muke roƙo, abinda ya faɗa, Allah ya sa mu albarka, ya sa mu yi aiki da shi. Abu ne wanda kowa ya sani, mata sun ba da gudunmuwa a addinin musulunci, musamman idan muka ɗauko tarihin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayye gwagwarmaya wurin ciyar da wannan addini gaba. Idan zan ba da misali, zan ba da misalai da mata zai yawa, amma akwai wadda take ita ce kan gaba, wanda dukkanin malamai sun sallama, ita ce Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, yar gaban goshin annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan aka kai ta kai ta komo tsakanin su, ana zuwa wurin Aisha ta walwale matsalar. Wannan ya faru tsakanin Abdullahi dan Umar da Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da su. Sun tattauna akan wata matsala cewa idan aka je sallar gawa, wanda ya sallaci gawa yana da ƙiraɗi guda, wanda ya raki gawa yana da ƙiraɗi biyu. Suka yi muhiwar ilimi tsakanin Abdullahi dan Umar da Abu Huraira. Ƙarshe aka tura wurin Aisha, Aisha ta yanke hukunci. Wannan hukuncin dukkaninsu sun ka sallama. Ashe wannan yana nuna a fagen ilimi mata suna kan gaba a fagen ilimi. Abu ne wanda muka sani cewa Aisha tana cikin waɗanda suka fi kowa ruwaito hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tana cikin sab'un min as-sahabi fawqa al-alfi qad naqalu, waɗanda dukkanin malamai idan suka zo suna bayani akan su, to dole za su kawo Aisha akan gaba. A mata da yawa sun ba da gudunmawa addinin musulunci. Shahid a cikin abin da nake son in yi magana shine mata wajibi na gare su su yi karatu. Kuma malaman tarbiyya suka ce kwakwalwar da aga mace ƙwaƙwalwa ce ta tashin hankali. Idan aka samu mace za ta yi karatu, to abin da kanta ka ɗauka kan namiji baya ɗauka, saboda ita babu wani abu wanda ke damuwarta, musamman idan ya zama mace ce wadda ta fahimci addini, tana biyayya ga sunnar annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wani abu da zai rudar da ita. Idan ba ku manta ba, akwai tarihin auren wani babban sahabi cikin sahabban manzo Allah, Abu Talha al-Ansari.
Kun san irin abin da ya faru tsakaninsa da matarsa lokacin da zai neme ta. Wannan a ruwayoyi da dama sun kawo abin da ke faruwa. Abu Talha al-Ansari ya ga Ummu Sulaim, ya gabatar da kansa. Abu Talha al-Ansari yana cikin masu kuɗin Madina, wanda wannan lokacin Allah ya albarkace shi da manya-manyan gonaki, kamar a ce Najeriya kana da kamfuna, kai ne miloniya. Don haka Abu Talha al-Ansari ya ga Ummu Sulaim, uwar Anas dan Malik, ya gabatar da kanshi yana son ta. Lokacin da ya gabatar da kansa yana son Ummu Sulaim, Ummu Sulaim ta ce, Abu Talha, irin ka bai kamata ka nemi mace ta yi rejecting ɗinka ba, ya kamata duk wadda kan nema ta yi accepting. Amma akwai matsala guda, kai ba musulmi kake ba, ni kuma musulma nake, addinin mu na musulunci ya hana aure tsakanin mu. Sanadin wannan magana da ta faɗa ma Abu Talha, Abu Talha al-Ansari ya ce, ina ruwanki, jajjaye kike buƙata ko harare? Abin da yake nufi, kamar da Hausa ka ce ma yarinya, mi ruwanki, dala kike so ko naira, ki turo akawun ɗinki duk shekara kuma za ki je ki yi aikin hajji da ke da iyayenki da kowa. Kana tsammanin za a samu matsala? Sai ta ce ma Abu Talha al-Ansari, ba shi an buƙata ta ba, abin da an buƙata ta ka musulunta. Ita wannan mata Ummu Sulaim sanadiyar ta tabba Abu Talha al-Ansari kalmar shahada. Aka je wurin annabin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya tambaye ta, me sadaki? Ta ce musuluncinsa shine sadaki. Musuluncinsa shine sadaki. Annabi ya tabbatar auren yayi ko bai yi ba? To me hujjan mu yanzu kina da diya wadda take mai hankali, mai basira, mai ilimi, kuma ki riƙe take ce kina neman mai kuɗi? Muna da wani dalili? Ba mu da dalili. Abin da ya kamata mu sani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ishara ana son kaso in za ka yin so, ka yi so don Allah. So don Allah kuma baya da alaka da dukiya, baya da alaka da matsayi, baya da alaka da daraja. Abin da yake da alaka shine addini. Ka'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da cewa duk wanda ya zo neman yakku, akwai screening da manzon Allah yi, shine mi? Ɗabi'arsa, addininsa. Ana iya samu yana da addini, ahli sunna wal jama'a ne, yana da karatu, yana da komi, to Annabi bai ce a bashi aure ba. Sai an dibi mi? Yana da makarimul akhlaq, domin kyawawan ɗabi'u suna cikin ababen da ake dibawa kafin a ba mutum aure. Yana yiwa yana da addini amma baya da ɗabi'a. Dole sai an samu mi? Dole sai an samu addin wal akhlaq, sai an samu waɗannan abubuwan guda biyu. Hadisin Anas dan Malik wanda Imam Bukhari ya ruwaito, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin ishara akan imani yana da ɗanɗano. Ashe akwai wanda baya son ya ji ɗanɗanon imani, musamman wanda yana cikin ababen da ya kamata mu shajja'a mata su fahimci hadisan manzon Allah. In mace ta gane sunna, an riga an kare, domin in mace ta gane sunna, ba wani ba wata kura da za a zo a kawo mata. Anas dan Malik, Allah ya kare yadda da shi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da hadisin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasu man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Akwai ababe guda uku duk wanda suka kasance gare shi, ma'ana ɗabi'u ne guda uku, duk wanda yake da waɗannan ɗabi'un, sai manzo Allah ce wajada bihinna halawatal iman, zai samu zaƙin imani. Kenan manzo Allah na ishara imani yana da zaƙi, ba irin zaƙin suga ba, ba irin zaƙin alewa ba, a'a, wani ɗanɗano ne wanda cikin zuciya ake ji ne, kuma ba wanda zai ji shi sai mumini. Akwai wanda baya son matar shi ta ji wannan ɗanɗanon? To me fa'ida na a kawo wannan? Saboda a gwada mamace da namiji, kowa a gwada mai muhimmancin Allah, muhimmancin manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah da manzo ne su zama sun yi soyuwa gare shi sama da kowa. Duk wanda ba su ba, baka so ne yadda kake son Allah. Ashe idan aka samu mace ta yi riko da irin wannan, ya zan ba ta ganin girman kowa kamar girman Allah. Duk abin da take da an ce mata hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, abin da za ta faɗa shine sami'ina wa adana. Hadisi ya tabbata, manzon Allah ya ce kaza, miƙa wuya kawai za ta yi. Shine an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Shahid a cikin hadisin, sai manzon Allah ya ce wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum bai so shi don komai ba sai don Allah. Nan ana ishara duk inda kuka ji Allah ya yi magana akan maza, to mata sun shiga. Sai dai in aka yi magana akan maza, to in aka yi magana akan mata, maza ba su shiga ba. Yanzu ku ɗauki misali, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم.
Na'am.
فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza qumtum ila salati, idan za ku tsayi wurin sallah, fagasilu wujuhakum. Da wani irin damiri an kai amfani?
Damirin maza, mata sun shiga ko ba su shiga ba? Ba a ce faghasilu wujuhakunna ba, sai an ka ce faghasilu wujuhakum. Wannan ishara da take nuna ma duk inda ka ji a cikin hadisi manzon Allah ya ba maza umurni, mata sun shiga. Duk inda aya ta yi umurni ga maza, mata sun shiga. Saboda me? Saboda abu guda ne. Don haka manzo Allah ya ce wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum baya son shi don komai sai don Allah. An kawo miki cewa wane yana son ki, abin da kawai zaki bincika ya ɗabi'unsa yake, ya addini. Kuma wanda ake tambaya she daga mutum shine limamin unguwa. Duk wanda ya je ya nemi ɗiyarki yana son ta aure, duk yadda ta mutu so ne, ta ce in ba shi ba sai rijiya, sai dai ta mutu. Je ki faɗa makanin ubanta cewa da Allah unguwa kaza akwai wani mai suna kaza, a je a tambayi limamin wannan unguwar na masallaci yana gani ne hamsu salawat, idan baya salloli a cikin masallaci ba a bashi aure. Domin ba taɓa samun mutum yana da makarimul akhlaq baya tsaye da sallah a cikin jam'i ba. Akwai mutumin da bai damu da sallah ba, wanda bai damu da sallah ba ba a bashi aure. Yana cikin matsaloli. Duk wanda yake da alaka da ilimi a cikin unguwa zaka ji ana kawo mai kyasa-kyasai, wance ta yi tashi, wani ya kawo karan mata. Idan aka zo tattaunawa sai ka ji mafi yawan abin da ake magana baya bata abinci, ko baya bari tana zuwa buki, ko baya kaza. Wannan din shi ya kawo saɓani. Amma yana da wuya ka ji mace ta yi tashi a je a tambaya me yasa ta zo gida, a ce mijinta baya zuwa sallar asuba. Yana da wuya, ban ce babu ba, amma yana da wuya yake ta kai karan mijinta baya zuwa sallar asuba. Alhali rashin zuwa sallar asuba ya yi matsala sama da rashin bata abinci. Ƙara ya barta da yunwa, ta kwana da yunwa, ta tashi da yunwa, da ya wayi gari bai sallah guda cikin sallolin nan guda biyar ba. Saboda cikin hadisi sahihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda sallar la'asar ta kucce mai kamar yayi hasarar iyali ne da dukiya ta gaba ɗaya. Me misalin wannan? Ba wai ana nuhin bai sallar la'asar ba. In bai sallar la'asar ba da gangan, sahabbai saɓani suke wai musulmi ne ko kafiri. Kuna fahimta? Ma'ana da gangan ya ƙiyin sallah da gangan, sahabbai saɓani suke. Amma ana maganar bai samu sallah cikin jam'i ba, sallar la'asar ta kuce mai cikin jam'i, misali ne kamar ya koma gida a ce gobara ta kama gida ne ya ƙone, tuwahi ne sun ƙone, bai hita da komi ba sai jalabiyar da aga jiki ne. Tsakaninku da Allah, rashin samun mijin da baya sallah matsala ne ko ba matsala ba? To babban matsala zaka cimma da yawa yawan mun cika gari muna da'awa, muna karantar da addini, amma ka koma gidajenmu ka gani akwai sunna cikin gidajenmu? Don Allah baka jin kunya kana karantar da addini, matsala ta faru ta matsalar jinin haila a cikin unguwa, a zo gidanka matarka ta ce a bari a kira malam. To a kira kenan malam gaba ɗaya zan hitila kwai, yana ba gari haske yana ƙone kai ne. Kamata ya duk wanda yake da alaka da ilimi gida ne ya zama kamar wani wuri ne inda duk macen da ta samu matsala cikin unguwa a gidan za ta je. Ya za a yi haka? Shine bayan ya karewa ɗalibai karatu a waje, ya dawo ya zama yana da nizam, yana da wani tsari da ya a cikin gida ne. Akwai littattafai waɗanda suna da fa'idodi sosai, ya sanya ma matarsa ta karanta, in so a samu ya mata tsari ta haddace. Irin su Ar-Risala fi Ahkamid Dima'i Tabi'iyya na babban malami Salihu Usaimin, za ku ga ya tattara hukunci hukunci da sun ka shahi jinin haila, ya tsara hadisan da suke magana akan jinin haila da jinin nifasi, ya haɗa mata su ta haddace su, ya yi mata tahririn masail nasu, ya bayyana mata cewa abu kaza in kaza ta zo kaza ake nufi, in kaza ya zo kaza ake nufi. Shikenan an samu wata likita cikin unguwa. Amma galibin mu ba mu damu da wannan ba. Za ka karantar da ɗalibanka, ka karantar da matan unguwa, amma matarka irin darasin da ya kamata ka zauna ka darza mata karatu dan ta amfane ka, ta amfani iyalinka, ta amfani al'umma, galibi muna da wannan matsala. Don haka da cikin wannan hadisi na Anas sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum bai so ne don komai sai don Allah. Duk wanda yake za ta so ta so shi don Allah. In dukiya ce, dukiyar tana karewa. Duk yadda baki da fahimta, ke san cikin unguwar ku an taba wani mai kuɗi, yanzu shi ba shi adda kuɗin ba, kuɗin su koma wani gida. Ashe ba abin da yake dawwama sai me? Sai ilimi. Duk wanda kake kiyayya da wani ko kike kiyayya da wance, in ta samu ilimi ta yi fintinkau. Ba wani wanda za a ce gashi yana da ilimi amma mahasada sun yawa sun kwashi ilimin. Don shi ana ƙaryar komi, ba a ƙaryar ilimi. Ana ƙaryar ilimi? Ba a ƙaryar ilimi. Saboda zan iya zuwa in aro riga, in aro mota, in je in yi ƙarya, amma ilimi in kana da shi kana da shi, in baka da shi baka da shi. Don haka mu ba iyalanmu ilimi don su tarbiyyantar da mi, su tarbiyyantar da ƴaƴanmu. Kuma wallahi duk wanda ya samu mace mai hankali mai basira ya koya mata ilimin addini, to zai zama gida ne alhamdulillah. Duk matsalar da ta taso ba za ka ji wata rigima ta taso tsakani ne da iyali wadda ta shafi irin na gama garin mutane ba. Duk matsalar da za ta taso matsala ce irin ta ɗabi'a wadda Da ba za a rasa samun saɓani irin wannan ba, wanda hatta cikin sahabbai an samu irin wannan. In ba ku manta ba, mata sun taba zuwa sun hakai ƙara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah yayi hani game da mi? Yayi hani ga bugun su. Manzon Allah ya ce sam kan wanda ya saki bugun mata ne. To dama mace tana da wata ɗabi'a, in ta samu dama ita ko tana iya wuce gona da iri. Don haka sai sun ka kama yin yadda sun ka ga dama. Sai Umar ya zo ya faɗa wa manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, za'iran nan nisa'i ala azwajihinna, mata suna nan suna rashin kunya ga mazajensu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rangwame, ya ce to yanzu a buge su, sai dai bugu ba mai cutarwa ba. Me ya faru? Duk wanda adda tsohon laihi, saboda su ma maza suna da wannan matsala, sai ya ce shekaran jiya daban da jiya da rana kaza ke yi kaza, suka je suka ba matan su kashi, sai gashi kuma an koma kawo ƙara wurin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake ba da labarin laqad adafa bi ali baiti Muhammadin nisa'an kasiran yashkuna azwajihin. Mata da yawa sun kewaye gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna kai karar mazajensu. Sai manzo Allah ya ce laisa ulaika bi khiyarihim, waɗancananka ba su ne zababbi ba waɗanda suka bugi matansu. Ashe ana son a nuna ma ana son ka zama mai haƙuri duk yadda kake, sai mace ta ɓata ma rayuwa. To amma abin da ake gano zarumi kake shine ta ɓata ma rayuwa, ta yi kaza ka kawar da kai, ta so ka husata sai ka yi murmushi, ta zo ta ce in ka haihu ga uwa ka rubuta min saki, sai ka ce subhanallah, ka tashi ɗaya ka yi arwallah ka kabbarta sallah, shikenan ka wuce da matsalar. Alhali kafin a jima za ta zo ta aza kuka, don Allah malam ka yi haƙuri, shedan na. Sai ka ce ai na san shedan na, don shi ban ma kula ki ba, shikenan an wuce wurin. Amma tsakani da Allah irin matakan da muke ɗauka, sai ka ɗauka ma wai mun fahimci ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka dai Anas dan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya so mutum ba don komi ba sai don mi? Sai don Allah. Ma'ana yana so ne ba don komai sai don Allah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu Allah minhu kama yakrahu an yuqzafa fin nar. Wato yayi tsamar ya koma zuwa ga kafirci bayan Allah ya tsamar da shi, kama yakrahu an yuqzafa fin nar, kamar yadda yake jin tsoro yana kyamar a wurga shi a cikin wuta. Akwai mai son a ɗauke shi a watsa cikin wuta? To lokacin da Allah ya tsamo ki daga bid'a, da kina bid'a kina gargajiya, yanzu kakke kama kallon waɗancan wasu halakaki, san wace hanya zaki bi wata ta gane addini. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya shiryar da mutum guda ta sanadiyar ka yafi a baka jajjayen raƙumma. Sai ki yi ƙoƙari, wance abu kaza da kaza da nake ganin kina yi, kina ganin cewa wayar ki chatting din da kike Allah bai sani ba, a matsayin ki na matar aure ya kamata ki tura ma wani test ba tare da mijinki ya sani ba. Wannan abin ranar alkiyama Allah zai tayar da ke gaban mutanen harko da na ƙarshe. Duk test din da ke taba turawa Allah zai sa a kawo shi a karanta gaban na harko da na ƙarshe. Don Allah an yi kunyar duniya ko ba a yi kunya ba? Don shi ba abin da yake maganin wasu abubuwa da suke faruwa sai mi? Sai jin tsoron Allah. Don in baki ji tsoron Allah ba, abubuwa da yawa zaki gani. Kina ganin wani ya turo miki test, in kina so sai ki blocking ɗinai. Me alaka te da ke? Ko ba mata aure kike ba, babu wata alaka tsakaninki da kowane namiji. Iyakar alakar ki da shi shine addini. Addinin musulunci ya yadda hadisai ingantacci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mata suna yi ma maza sallama, haka maza ko baka santa baka san inda ta hito ba, zaka gane ta kayi mata sallama. Wannan ya tabbata a sunnar manzon Allah. Don shi malamai suke cewa to shi ma idan ba a jin tsoron fitina. Me ma'anar idan ba a jin tsoron fitina? Ma'ana ba kowa zaki yi masallama ba. Mutum na ke san shi cikin unguwa lalatacce na, mutumin banza ne, to iri ne ko sallama ba zaki mai ba. Don mi? Saboda yi mai sallama zaki ba da wata dama gare shi ne ya samu dama ta yi miki magana. Irin shi duk wani abu da zai haɗa ki da alaka da shi ba zaki ba. Amma in ba wannan ba ya tabbata, to sai dai kai ma ya kamata ka sani cewa za ka yi amfani, akwai naza'a nafsiya ta mutane. A ɗabi'ance mutane sun saba kaza. Ɗauki misali, mace ta yi karatu makarantar islamiyya, ta karanta hadisan manzon Allah, ta karanta Qur'ani, to sai aka samu rashin sa'a ta aure wani ɗan ɗibgegen jahili. Akwai matsala ko ba matsala? Kila ya ɗauko ta zai kai ta asibiti, sun yi fakin wani wuri, kawai sai ta ga wani malami cikin malamansu ta ce malam assalamu alaikum wa rahmatullah. Me zai biyo baya? Sai ce wallahi sai ke faɗa mai ina ki san shi. Assalamu alaikum, wacce ki mai sallama? Saboda mi? Saboda an haɗa ta da jahili. To kun ga kamata yi kai malami da ka karantar da ɗaliba, da zaran miji ya fito neman ta, ka ji labarin ya zo neman ta, yi ƙoƙari ka yi roshin, ka je ka ga babanta. Cewa abba na zo in ganka, na ji an ce wance ta samu miji, eh to ina son in san wani miji ne. Kaga za a ce me alakar ka? A'a, kai ka tarbiyantar da ita. Don haka ka tarbiyantar da ita, ba za ka taba yadda yarinya ta karanta hadisi, ta karanta Qur'ani, ta karanta fiqhu, wannan mai tsadata a ɗauke ta haɗa ta da wani gungumin jahili, komi mukami ne, komi matsayi ne.
Don haka idan aka gaya ma shi, bayan an gaya ma shi, sai ka bi hanyoyi waɗanda suka kamata cewa kana son ka gan shi, sai ka sa ya zo ya same ka makaranta, ba kai zaka je gida ne ba, don yana aza ɗan ƙwairo ka zo. Don haka sai ka faɗa mai, a ita ɗin ta sa a faɗa mai malamin tawa ne yana nema ne, komi matsayi ne, ko shi a gwamnan jiha. Kana islamiyya ku, kana cikin aji kana karantarwa, ya zo ya yi fakin, ka je cikin ofis ka zauna da shi cewa eh, abba ya gaya min kana son wance, eh lalle haka ne, an yi magana cewa in ci gaba da proposing ɗinta, eh to dama kiran ka ne in tambaye ka me matakin ka na addini, da mi da mi ka karanta. Babu wani maganar kunya, babu wani abin nan, maganar mota te ko mukami ne bata taso ba. Ka ji meye mataki ne na addini, in wanda ka ɗoruwa na ka ɗora shi, in wanda dama tsara te ta kare shikenan sai ka sallame shi. Wani iri ne tsara te ta kare? Inda zai ce wallahi mu ba mu dan karanta addinin nan ba, amma dai ina da digiri na ɗai, ina da na biyu, na yi PhD. Sai ka tattauna da shi cikin to don Allah ya yi PhD amma bai san addini ba, mi a rana tai bai da wani amfani, ba za ka bari a aurar da ita ba. Ko da uban ya karkata, sai ka tashi tsaye ka yi waɓasa cewa irin wannan ba a bashi aure. In ba ku manta ba, ku diba hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Usman a Sahihul Buhari, manzo Allah ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafifita a cikin dukka tara mutane, wanda ya kowa wanda ya koyi Qur'ani yana koyar da shi. Ma'ana a ce ga wani kwamishina ya nemi diyaki, ga wani malamin islamiyya ya nemi diyaki, shi kwamishinan nan bai san komai na addini ba, wannan malamin islamiyya malami ne ya iya Qur'ani yana koyar da shi. A ka'ida ta addini ba a makon fiyarin ɗinsu. Malamin nan na islamiyya matsayin mai gida yake, wancan shi a matsayin ɗan shara. Amma yanzu don Allah muna aiki da irin waɗannan ka'idodin? To don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta irin waɗannan isharorin. Wato dukiya da ake kallo ana ganin ita ce umda a wurin rayuwar aure, wannan tunani ne irin na jahiliya, tunani ne wanda bai dace a ce musulma ta ɗauki irin wannan a rayuwarta ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin Ubaidullah bin Mihsan al-Ansar, hadisi ne ingantacce wanda Imam Tirmidhi ya fitar. Ubaidullah bin Mihsan al-Ansari yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa man azbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faka annama hiza lahu ad-dunya bi hazafiriha. Annabi Muhammad nake magana ce man azbaha minkum aminan fi sirbihi, duk wanda ya wayi gari daga cikin ku, ku al'ummar duniya gaba ɗaya, aminan fi sirbihi, yana amintacce a cikin gida ne. A wayi gari mijinki yana zaune cikin gida lahiya lau, bai tunanin ya tashi ya hita, wani ya tare shi ya ce a kama mai shi bashi ya kabi ne, bai tunanin ya kama hanya shi wani wuri a kame shi a fara ciniki a bugoya a ce miliyan 2. Aminan fi sirbihi, manzo Allah ce mu'afan fi jasadihi, yana da lafiya ga jiki ne. Ma'ana ba kwance ki bai iya tashi ba, wanda a kwance bai iya tashi yana cikin wani hali. Manzo Allah ce to yana da lafiya ga jiki ne, wa inda huqutu yaumihi, manzo Allah ce a wuri ne akwai abincin rana guda, akwai kwano guda da za a dafa yau a ci. Manzo Allah ce misali ne faka annama hizallahu dunya bi hazafiriha, kamar an game mai duniya da adonta, kamar a ce duk bankunan duniya mallaka tena. Ana son a nuna miki in dai Allah ya baki miji mai hankali mai addini, to ba dukiya ake kallo ba, ke ɗauka cewa ke fi kowace mace matsayi. Don haka hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As ya nuna, wanda Imam Muslim ya fitar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada ablaha man aslama wa ruzika kafafan wa qanna'ahu Allah bima ata. Manzon Allah ce kada ablaha man aslama, duk wanda ya samu kai ne a matsayin musulmi ya samu babban rabo. In ji wa? In ji manzon Allah. Shine kada ablaha man aslama wa ruzika kafafan, an ka azurta shi kada ranka da han, ba ca an kai sai ya zan hamshakin mai kuɗi ba, ba ca an kai sai ya zan wani basarake ba. A mijinki kada ranka da han, in ya hita yana samu na abinci a dawo gida a yi ceho ne, a ci da daɗi, a sha da daɗi. Wata rana a wayi gari babu na karin kumallo, sai ki yi haƙuri cewa in an dogara ga Allah wannan matsala za ta huce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa matsayi, amma Aisha ta ce muna wata 3 ba aza tukunya gidan manzon Allah ba. Don a nuna mami manzon Allah, Allah na iya zubo mai duk abin da ya kason a zubo mai, amma don a koya ma a koya ma gwaji na rayuwa cewa yau a samu gobe a rasa, yau lahiya gobe ciyo, yau kaza, yau dariya gobe kuka. Sai a zauna gidan manzon Allah a share wata, a koma share wata, har wani wata ya bullo ba aza tukunya ba. Aka tambayi Aisha to da me kuke rayuwa? Tace al-aswadaini, baƙaƙe guda biyu. Menene al-aswadaini? Tace ruwa da mi, ruwa da dabino. Su sha ruwa, su ci dabino, su yi haƙuri, su je su kwanta.
Haka an ka ci gaba da rayuwa. Manzon Allah ya yi ta wa sahabbai irin wannan training. In ba ku manta ba, irin waɗannan hadisan suna nan birdit. Manzon Allah yana koya muna rayuwa. Amma ke saba, kila kina ganin ɗiyar gidan mai kuɗi kike, ɗiyar gidan mawadaci kike, ga wani ya zo yana son ki amma baya da kuɗi, kina ganin cewa bai dace ki aure shi ba. Mahaifanki sun yi miki tarbiyya, sun baki addini, sun baki abin da ya kamata a baki, amma ke fanɗare musu. Ƙarshe in kuka ga irin wannan abin da zai biyo baya, Allah zai kawo mata jarabawa. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga samun irin wannan jarabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har yanzu akwai hadisi ingantacce, sahabban manzon Allah, wata rana manzon Allah ya taba tura wani sahabi ne da ake kira Aba Ubaida ibn al-Jarrah, ya tura shi a Bahrain ya amsu jizya. Dama manzon Allah kafin ran da an ka kulla amana da su, ana turawa suna biyan jizya. Lokacin da ya zo ya kwaso kuɗi masu yawa da kayayyaki an samu, to manzon Allah in an taho da an taho yake rabewa. Lokacin da ya kwaso dukiya an ka taho, sahabbai sun ka kama aika ma abokanensu. In kana ƙauye kaza, sai sahabi ya tura ɗani a zo a faɗa ma ka zo ga kaya nan. Don manzon Allah da an kawo bai kwashewa ya shiga gida. Duk ishara ta akai. Kana malamin islamiyya, wata rana wani alhaji ya kwaso zakka ta naira miliyan 2, ya aiko ya ce a kara maka Allahu ga zakka na a abin nan. To ranar nan a ji zakkan nan tsakiyar ɗaki, aika ce duk wadda an makaranta ana kiranta, sai su aza wata sabuwar lacca ta za a yi. Suna zaunawa sai a ce Alisa fa, Alisa mutum nawa na? Sai a ce mace kaza ta, to ko wacce ta samu 50,000 50,000. Don Allah ka gyara islamiyya ka ko baka gyara ba? Amma an kawo naira miliyan 2 ka dunkule kayi cikin gida, sauran malaman makaranta suna ta kira ina malam, ana hudin yayi tahiya, ina kai tahiya, kana nan cikin gida. Wai ina ishara inda za a samu masu kuɗin su yi haka, galibi masu kuɗin ba su haka. Galibi ma in ka wai in ana ganin girman ka aka dunkule naira 5,000 a aika ma, tsakaninku da Allah an biɗe a zauna lahiya, musamman malami da zai zauna ya ba da tarbiyya. Don haka Aba Ubaida ibn al-Jarrah lokacin da ya zo da waɗannan kayan, sahabbai sun ka cika masallacin manzon Allah irin cikar da ba a saba yi ba, saboda kun san a ɗabi'ance ɗan adam in an ce za a samu kaza, to ɗan adam yana sa rai ne, musamman in baya da shi. Da an ka cika masallacin manzon Allah, sai annabi ya amfani da wannan dama don ya karantar da su. Ana gama sallah sai annabi ya juya. Sahabin yake cewa wato lokacin da an haƙa da sallah sai annabi ya juya kamar zai je gida. To me ya faru? Sai sahabbai sun ka kama gittawa gare shi. Kuna fahimta me gittawa? Fata'arradu lahu, sai suka kama bijirowa ga manzon Allah, kamar mutum jiya kun haɗu, yau ma da safe kun haɗu, yanzu kana wucewa sai ta wane kwana biyu. To kai ka san ba magana kwana biyu ta ba, in kana da zurhin tunani ya kamata ka tsaya ka ce na ko so in gane ka, mu dan je mu yi magana. Ba wata magana ba, koma da shi gehe, sa hannu cika aljihunka, miƙa mai dunkula. Shi an magana kwana biyu din ba sai ya kaskantar da kai ne ya ce do Allah wani ina son ka taimake ni ba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su haka ma bijiro bai, assalamu alaikum wa rahmatullah, fatabassama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yayi murmushi. Dama annabi shine ɗabi'a te, annabi baya irin dariya da ake kira qaha. Lokacin da manzon Allah ya murmushi sai ce azunnukum sami'tum anna Aba Ubaida qadima bi shay'in min al-Bahrain. Kai ina tsammanin cewa kun samu labarin Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya zo da wani abu daga Bahrain, ina ganin kun samu labari. Qalu ajal ya rasulullah, sun ce haka ne manzo Allah, mun samu labari. Su ba su wani ɓoye ɓoye, direct sahabbai suke. Lokacin da suka ce manzo Allah haka ne mun samu labarin Abu Ubaida ya zo da wani abu da Bahraini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abshiru wa amilu ma yasurrukum, ku yi bushara, ku gurace duk abin da ka horanta muku rayuwa. Ma'ana manzo Allah yana cewa ku ana yi muku wata bushara, duk ku gurace duk abin da kuke so ga rayuwa. Manzo Allah ce fa wallahi mal faqra akhsha alaikum, ina rantsuwa da Allah bana ji muku tsoron talauci, ku bana ji talauci bai gigita ku. Ma'ana manzon Allah na ba da tabbaci cewa ba wani talauci da zai kama wani sahabi ya zo ya ce a rubuta mai wata aya she kuɗi. Tsakaninku da Allah yanzu ya muke? Kai yanzu in kana da lahiyayyen hankali yanzu don Allah malamin da ya san akwai wata aya da aka rubutawa da na an yanke da talauci, tsakaninka da Allah zai koma cikin ɗaki ya riƙe mata dawa? Kai kana can kana shiga manyan motoci, kana shiga babban ofis, durar da dukiyarka ta ƙare ya taho ya rubuta ma wata taddawa ya baka kai kuɗi, shi ya ci gaba da rubutu. Ashe inda ana sha wa ya kamata ya fara sha? Inda ana shan wata aya da aka kuɗi shi ya kamata ya sha. Sahabban nan na manzon Allah da muke magana su haddace Qur'anin sun kai. Amma Abu Huraira yake cewa da yawa muke kabbarta sallah, an yi iqama, an yi komi, wallahi sai ɗayan mu ya hwade ƙasa a ɗauka ma mahaukaci na. Yace ba abin da ya kasai in ba yunwa ba. Tsakaninku da Allah yana can da kuɗi yaka barin su yunwa ta kasai. Abu Huraira ya ce haka sahabban manzon Allah sun kai ta rayuwa har sai da fatahi ya zo daga baya. To sai wani ya zo ya ce ma ga wata aya in an rubuta ta an sha, wallahi shikenan an yi babaye da talauci. Sai a ce a'a, shi wanda ya taho da Qur'anin ba haka ya koyar ba, bai zo da Qur'ani don a yi ta rubutawa a sha ba. Abin da ya zo da Alqur'ani Shine a karanta, a yi wa'azi, a tunatar. Shi an ka aiku manzon Allah. Annabi ba bai zo da bokanci ba. Duk inda kaga an ce a rubuta kaza kafa kaza, sai ka ji an ce a rubuta kafa 1111, sai ka ce to da gidan wa? Babu wani wanda ya ce a rubuta, kai na kawai ka sha gawai. Kuma na sha ba da misalai irin wannan. In wani ya ce miki ga wata aya in an rubuta ta ɗiyakki na farin jini, sai ka ce to ya rubuta. Ba ya rubuta ba, nawa za a ba su a kaza? Sai ka ce to yanzu fara sha. Bai hike son yayi farin jini ba. Don haka maganar cewa ga ayar da aka farin jini, ba abin da ke sa farin jini in ba karanta Qur'ani da sunnar Manzon Allah ba. Wallahi in ki yadda yake ta karanta Qur'ani, ta karanta hadisi, ta san addini, to shi maganar farin jini gare ta an gama, ta gama farin jini. Amma wallahi duk yadda kike son ta yi farin jini, in tana jahila, bata san komi ba, bata san kabli ba, bata san ba'adi ba, bata iya wankan haila ba, bata iya wankan janaba ba, faɗa min duniya duk wanda ya so ya ɗaukaka ta, don Allah tana ɗaukaka? Ba yadda za a yi ta yi kima. Amma yanzu duk wanda ya zo neman ɗiyakki, an ka ce ai makarantar islamiyya ga matakinta, ga kaza, kila ta fara har da alqur'ani, kila ta fara har da hadisan manzon Allah, kila ta fara tara ɗalibai gida, yanzu tana karantar da su. To kun ga shi kai ne ya san me, ya san ta hau wani mataki yanzu, babban level yanzu, babban mataki ta. Don haka manzon Allah da yake faɗa masa habbai wannan magana yake cewa abshiru wa amilu ma yasurukum fa wallahi mal faqra akhsha alaikum, wallahi bani ji muku tsoron talauci, walakin ni akhsha an tubsata dunya alaikum kama busidat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikukum kama ahlakatuhum. Manzo Allah ya ce ni bana ji muku tsoron talauci, walakin akhsha an tubsata dunya alaikum, ina jin tsoron a shin hida muku duniya, baka kowa ba hakomi, Allah ya mai sheka miloniya. Mun sha ganin wannan ko ba mu gani ba? Kaga mutum bai aje ba, bai ba wani ajiya ba, cikin yan takaitaccen lokaci Allah ya jaraba shi ya mai sai mai dukiya. Sai kaga ya ware abokani ne da suke da tare tare ake mu'amala, yanzu ya maishe su yara ne. Don haka yana gida kwance ba a aikawa kira ne, shi ma yanzu ya zama cikin mala'u. Aboki ne na tare sun kai makaranta, kila tare sun kai karanta suwa islamiyya, Allah ya kawo jarab, kila ma wancan da an ka bari talaka ya hishi imani, ya hishi kusanci ga Allah, amma saboda Allah ya kawo jaraba, saboda da talauci da arziki duk jarabawa ce. Kamar yadda duk wani abu da kun ka sani duniya Allah na iya jarabawa ne ya bar wani ba don wani ya fi wani matsayi ba. To shine manzon Allah ka jan hankalinsu yake cewa wallahi ba na ji muku tsoron talauci, sai dai ina ji muku tsoron an tubsada duniya alaikum, a shin hida muku duniya kama busidat alaman kana qablakum, kamar yadda an ka shin hida mana gabaninku. Annabi na ba da labarin kenan wasu can baya an ba su dukiya, dukiyar sai sun kai gasa da ita, shine fatanafasuha kama tanafasuha, suka ku yi gasa da ita kamar wanda sun kai gasa. Ka ce wallahi sai na yi gidan da ya hinawa ne, sai na sai mota da ta hiwa. Kai abin ka ce kai son ka kai ka sai littafi. Yanzu galibin mu da kyar, yana da wuya, ban ce babu ba, yana da wuya ka samu wata ɗaliba wadda kila za a kai mata sadaki, mu ɗauka kila miji ya neme ta, an yi maganar sadaki, nawa an ka biya sadaki? Naira 50,000. Ta ce don Allah a cikin dubun nan 50 a raba su biyu, rabi a so mata littafin addini da su ta son ta yi. Ban ce babu ba, amma dai suna da karamci. Galibi in an kawo naira nan 50,000 tun haya ta kabe ɗanami kujeri da gado. Tsakaninku da Allah, da ta tahi da littafai gidan mijinta da ta tahi da kujeri da gado, wahi matsayi? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ta wanke ɗiya babu kayan ɗaki. Abu Huraira yana da wata ɗiya wadda ɗiya guda ta amma ta hi dubu. Kuna fahimta? Yana da mi? Yana da wata ɗiya, wani babban bijinin malamin suna Sa'id bin Musayyib ya neme ta, yana neman ta da neman ta da ɗaura aure duk tare an kai. Kusan abin da ya faru? Abu Huraira ya kama abita ya kai. Yanzu in ka gwada wannan cikin unguwa sai a ce wallahi ya zo da sabon addini. Wani ya zo yana son ɗiyarka, eh an yi magana, eh tana so ne, eh sai ka ce to a kara maka Allah, ai an samu shaida, don Allah ku ɗaura musu aure. Nawa asada yake? Ce to babu komi dai, tunda abin ya zama haka kuma ustazu na ya ba da 5,000. In an yi sadaki 5,000 yayi ko bai yi ba? Yayi, amma a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In marece yayi, ubanta ya ɗauke ta da yar tabarma da buta ya zo ya kaita, ya sallama ya gaisa da shi, assalamu alaikum wa rahmatullahi, wa alaikum assalam wa rahmatullahi, ga amanar Allah nan na baka, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye amin, don Allah zai riƙa ta da girma ko ba zai riƙa ta ba? Amma ya zo ya auri diyarka, bayan ya auri diyarka ka zo ka ci bashin buhu 5 na gumi, ka gama da sauran rance-rance, uwar ta tafi wurin soye-soye, duk cikin unguwa ta aika gidan kowa an ranto mata kuɗi, an yi soye-soyen masa da komi, kai da an haka ma masa kana bakin ciki don ka haisun kuɗin da masa, ita da ta kawo ma masa tana bakin ciki don yanzu sai an yi watanni ana aika mata ɗan sako. Don Allah ana cikin bala'i ko ba a cikin bala'i? To babu abin da adda sauƙi kamar abi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayi abu Cikin girma, cikin mutunci. Kuma wallahi duk wanda an kawa sauƙi wurin aure, za ku ga ya riƙe matan nan da kima da daraja, yana ganin kimarta, in dai ba jahili na ba. In jahili na, to kaga tun harko ba a ce ka ba jahili diyarka ba. Kamata ya ka samu wanda zai riƙe ma diyarka riko na aminci, riko na amana. Sa'id bin Musayyib da kai ne yana ba da labarin wannan yariyar da ya aura, ɗaya Abu Huraira. In ya je research na ilimi ya kare, sai ya bata ta diba mai, sai ta ce mai, eh lalle abu kaza da ka kawo, hadisi kaza bai inganta ba saboda kaza da kaza da kaza. Shi kai ne in yana ba da labarin yarinyar, sai kaga ku diba Sa'id bin Musayyib, kun dai san matsayi ne wanda ake kira akhirul mutaqaddimin, wanda yana cikin fuqaha us-sab'a, wanda Sa'id bin Musayyib wata duniyar ilimi ta. To amma ga yarinya yar karama, diyarwa diyar Abu Huraira, in ya kare bahasi na ilimi, ita kadiba mai ta ce mai kaza bai tabbata ba saboda kaza da kaza, kuma ya karɓa ya je ya binciko, kuma ya ga abin ya tabbata. Don Allah wannan ta kai ko bata kai ba? Akwai Ummu Darda Sugura, wadda ita ma tana cikin tabi'ai. Kun san abin mamaki gare ta? Tana yar shekara 70 ta haddace Alkur'ani. Yanzu in kana da tsohuwa ta kai shekara 70, abokan ka cewa Allah shi raba lahiya, wai ana nuhin ta tashi aiki, wai Allah shi raba lahiya. A'a, yanzu wani mataki ka ɗauka cewa kana da kaka ƙauye kaza da ƙauye kaza, yanzu ka gane sunnar Manzon Allah, yanzu ahli sunna wal jama'a hake. To yanzu yaya za a yi ka ɗauki iziyar ka da risala? Kila ka je ka zauna da ita, bayan kun yi hira, kun yi irin wasan da ake yi, shari'a bata hana ba. Abin da ta hana, akwai abubuwa da shari'a ta hana. Kun dan zo kun gaisa, mamaya kaza ya kaza, tunda kakakka matsayin wa take? Matsayin mahaifiyarka take. Ba a cewa wai miji na, a'a ba miji ba, cewa miji kuskure na. Bayan kun tattauna da ita, sai ka buɗe jikka, ka hito da yan kuɗi 5,000, ka ce ga waɗanga ki riƙa ki zan ka ɗan shan ruwa. Mi za ta cewa? Allah shi ma albarka, Allah ya saka da alhairi. Sai ka ce to mama, kuma ga littafai ni taho da su, waɗanga littafan yanzu taho wadda ni sati guda zan yi sun ni kai mu dan fara karantawa, shedara guda guda za mu yake maimaita, in ki iya gobe in ƙara miki. Don Allah ka koyar da ita ko baka koyar da ita ba? Galibin mu duk mu koma ƙauyukan mu yanzu, kakannin mu mu ga ya suke arwalla. Don Allah mun yi ma kanmu adalci, mu bar su ƙauyuka ba su iya arwalla ba, mu dawo nan muna ganin cewa mu yanzu jiran ɗaya muka yi a tashi alkiyama, Allah ya ba mu certificate mu yi aljanna. Ga ayyuka nan galibi ga mu nan mu faɗa ma muka yi da junan mu. Ga ƙauyuka can ba su iya sallah ba. Wallahi duk wanda ke zuwa cin kasunnin ƙauyuka yadda in ka zo ka shiga wani masallaci, kai da kanka ba sai an faɗa ma ba, da an gama sallar nan ka san sai kayi wata, don kai in ka bari haka nan ka san baka yi sallah ba. Ka zo ka ga ruku'i da ruku'i da sujud, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Kai ka san ko kai an ka ce kai makin baka iya makin din wannan. To yanzu muna magana ƙauyuka, dawo nan cikin birni. Yanzu ba cikin birnin Sokoto muke ba, birnin ilimi. To in kana son ka sha mamaki, yanzu na baka asamin hwara da cikin unguwarku. In an jima bayan sallar magariba, zo shiga cikin gidaje ka ga yaya mata suke sallah. Ka cimma mace cikin birnin Sokoto tana sallar isha'i a sirce. Yaya ake sallar isha'i? Babu bambanci tsakanin sallar mata da maza. Manzon Allah ya yi sallu kama ra'aytumuni usalli. Amma sai ka ce mace ta kabbata sallar magariba, ka ji ta yi shiru. In ka tambaye ta bayyana aka sallah, sai ta ce to amma haka ne ga ma'ana ita tun tashin ta haka ta ga ana yi gidansu. Yanzu ma da ta taho gidanka, kai ahli sunna baka bambanta mata ka faɗa mata wanda nika sallah haka zaki sallah ba. Sannan in ma an ce mata muryar mace al'aura ta gare ka take, kai an mijinta. To yanzu muryar ta al'aura ta gare ka? To sai ka lura da ire-iren waɗannan, ka tara 'ya'yanka, ka kira matarka, in mata biyu gare ka, in uku, in huɗu, ka tara da 'ya'yanka, ka zo tsakiyar gida ka zauna, ka ce a ɗauko butoci, a ɗauko buta, ka azama kowane yaro gaba ne, ka ce ku kalle ni, ita matar ta kalle ka, yaran su kalle ka, ka zuba, ka gama hannayenka tare ka wanke, ka ce kowa ya zuba, su ma su wanke haka nan, ka kurkura baki ka shaƙa tare, su wanke haka nan. Ba a kurkura baki sau uku a shaƙa sau uku ba, sau nawa kenan? So shidda. Wannan ba arwallan manzon Allah ta ba, a taɓa rawaito manzon Allah ya arwalla haka ba. Ka wanke huska su ga inda a ƙereriyar huska, ka ƙare ka wanke hannuwa, wa aidiyakum ilal marafiqi, bi ma'ana ma'al marafiq, ka wanke ka shigo ka yi komi, ka shafa kai, ka dawo wannan ka kwalkwala kunnuwa, babu tajjidil ma'i gare su, ka wanke kawahu. Bayan ka kare ka ce kowa shi, ɗiyanka su yi, matar ka sayi. Bayan an kare ka taho tsakiyar gida ka kabbarta sallah, ka yi ruku'i, ka taso, ka ce ma uwar gidanka zo ki kabbarta sallah wurin nan, ita ma ta kabbarta ta yi ruku'i, ka taɓa banta ka jiya yayi daidai, bai wani kusumbi ba, bai lankwashe ba, ka jiya daidai, eh, ka kira diyarka ita ma ta kabbarta, adiba mata yayi daidai. Don Allah duk cikin mu nan mun saba yin haka.
Amma wai duk jiran muka yi a zo alkiyama, ai inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara na mai jin kaina, amma ya aiko sako, kuma dan saƙon nan ya ida saƙon ko bai isuwa ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ida saƙon. Don haka ba abin da Allah ka so illa ki zo mai da addini kammalalle. Abinda aka so ki zo ma Allah da saƙon da manzon Allah ya zo miki, ke iya gwargwadonki. Abinda baki cika ba, Allah zai cika wannan. Amma wallahi duk ki zo alkiyama baki iya sallah ba, ƴaƴanki ba su iya sallah ba, baki sa su makaranta ba, baki yi komi ba. Galibin mu abin da mun ka hiba da ƙarhi kawai azama yarinya talla. In yaro namiji na da ya fara tasawa, wai ka bincika ina ɗanka, sai a ce yana hilin ƙwallo. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Kamata ya duk sadda ka zo ka wa ɗiyanka tsari, in ma ba su gida to ka san inda suke. Bai kamata a ce ka dawo gida a ce ina ɗanka, a ce ba a san inda yake ba, a zo a dibo hilin ƙwallo ko a dubo wuri kaza. To wannan dai saboda in takaita, wannan ishara ce akan cewa ya kamata mu tashi tsaye, mu yi waɓasa, mu yi ƙoƙari mu gane sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisai suna da yawa waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta ishara. Akwai hadisin Abu Huraira wanda shi ma hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rantsuwa da Allah subhanahu wataala, yake cewa wallazi nafsi biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannu ne, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Wala tuminu hatta tahabu, ba za ku yi imani ba kuma sai kun so juna. Tsakaninki da Allah kina son kishiyarki. Yana cikin babban matsalar da muke fuskanta. Ka cimma kishiya da kishiya yadda ka san musulmi da kafiri, ana kiyayya da juna, yau ta kulla mata sharri, gobe ta kulla mata sharri. In ma ke ji tana kulla miki sharri, je ki kwancin ki, wallahi sharri alƙali na adali sai ya fara kashe wanda aka yi ma, sai ya fara kashe wanda kai ne sannan ya yi mi.
استكبارا في الأرض ومكر السيئ.
Na'am.
ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Ga aya Alqur'ani, Allah ya ce mummunan makirci baya karewa sai ga masu yi ne. In dai ana kulla miki makirci, zo ki kwancin ki, keke nasara. Da hasada da kiyayya, wato abin da ya kamata ku sani, jin daɗin wani bai rage na wani. Duk yadda kike ganin wance kishi yake ta, in kina son ki gama da kishiya, ki yi mata fintin kau, ta ji ki da daddare kina qiyamul laili. Qur'ani na tashi ɗakin ki, wallahi sai ta gaza kwana. Saboda mi? Saboda bakin ciki zai ruhe ta. Ke iya Qur'ani, bata iya Qur'ani ba, amma in kice ke abin da zaki yi kishi zaki da ita ko kaza, sai ta kashe ki da duniyanci. Wallahi da daddare in ana ɗakin ta ta yi ta kekkewa da dariya, kuma kwana ma shi kai ta sakan miki bala'i. Radda ya koma ɗakin ki, in ya kwanta ya samu bala'i, tun da sahibi ɗaya ya bar ɗakin ki, don ke kwana kina mai bala'i. Shin kun san irin wannan system yana nan? Ba a son ana hudin irin wannan, amma dai ina ishara ne. Akwai wadda saboda makircin ta man gyaɗanta ta sai ta ɓoye cikin ɗaki. Kun san abin da ta kai da shi? Man gyaɗa ta samu irin takardar ga in an ka sawo nama na miya an ka yasuwa ta ɗauke ta kai cikin ɗaki, sai da daddare duk ta barbaɗa man gyaɗa ta hisuwa ta kaɗa cikin dustbin. Da sahi miji na hitowa ya hita, in ta hito sai ta komo waje tana arashi. Ke kishiya da ke hito ki diba dustbin ki ga takarda nasha nasha, oh jiya nama an kaci, kuma Allah babu abin da an kaci. To duk irin waɗannan makirci makirci, in kina son Allah ya kawar miki da su, duk wanda zai kulla miki sharri ya zama aikin banza, karanta Qur'ani, karanta hadisi. In mijinki ya bata miki rayuwa ko kishiya, zo kabbarta sallah, kai goshi ƙasa, faɗa ma Allah, Allah kana gani banda madogara sai kai, ga wancan nan ta zama min matsala, ya Allah ka zama gata na. Wallahi ki ga yadda Allah zai yi mata. Duk da lokaci yana ƙurewa zan takaita nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.